الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel ta mai albarka, wato Gajimare Gidan Asararai TV. Alhamdulillahi, a kullum muna ƙara godiya da jinjina ga masoya na nesa da kusa da suke bibiya wannan channel taku tamu mai albarka. Alhamdulillahi, yau ma in kai bako ne a cikin wannan channel tamu, da Allah ya ƙoƙari a yi mana subscribe, sannan a yi mana danna mana wato liking. Hakan yana ƙara mana azama da kuma ganin cewa mu ƙara lalubo muku wasu sirrukan da kuke da buƙata da kuma waɗanda kuke yi mana magana cewa da Allah a kawo sirri kaza da kaza da kaza. To alhamdulillahi, da haka akwai fa'idojin da muke so za mu bayar yau na Ma'ul Jalabal Akbar. Akwai wani shahararren magani da muke da shi, Ma'ul Jalabal Akbar, wanda idan mutum ya yi amfani da shi, ya zuba shi ya ɗiga shi a cikin ruwa, aka rubuta masa wato Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai, ya sha kuma ya shafa fuskarsa, to insha Allah zai samu kwarjini kuma zai samu farin jini a cikin jama'a, zai samu kabuli a duk inda ya sa kansa. Sannan kuma haka mata wanda suke neman aure da wanda suke neman samari, idan suka samu Ma'ul Jalabal Akbar, insha Allah suka zuba shi a cikin ruwa, aka rubuta musu Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, aka rubuta musu ta kafa 19, ko kuma suka tofa a ruwa, sannan suka rubuta wa laqaitu alaikum habbatin minni kafa 21, suka zuba shi wannan Ma'ul Jalabal Akbar, suka sha fuskar su, su yi haka har tsawon sati guda ko kuma sati 2. To in Allah da duk wacce ta yi wannan, Allah subhanahu wataala zai kawo mata miji na gari, kuma wanda zai zamanto zai zo da niyyar aurenta ne ba da wasa ba. Da haka Ma'ul Jalabal Akbar yana da fa'ida sosai gurin ƙara mata farin jini da kuma wato su ma ƙarin soyayya. Haka na waɗanda suke harkoki na kasuwanci na gida da na waje haka. To haka wanda yake ganin sha'anin kasuwar tasa tana tsatsayawa ko kuma tana kwan gaba kwan baya, to in ya samu Ma'ul Jalabal Akbar, yauwa, sai ya rubuta masa Inna a'ɗainakal kausar kafa 11. Idan aka rubuta masa ko kuma shi ya tofa a ruwa kafa 11, sai ya zuba shi wannan Ma'ul Jalabal Akbar ɗin a ciki. Yauwa, in Allah dan ya zuba a ciki, to haka zai yi shi tsawon kwana 11 yana rubuta ko kuma yana tofawa, yana zuba shi wannan ruwan. Yauwa, insha Allah zai ga canji a cikin kasuwancinsa kuma zai ga buɗi. In Allah da zai samu ciniki da kuma baƙi manya-manya wanda shi ma bai san su ba. Da haka Ma'ul Jalabal Akbar yana ƙara basira gurin karatu da kuma jawo fahimta. Da haka wanda ya same shi sai ya rubuta wa allamnahu min ladunna ilma, ya rubuta ta kafa 11, sai ya rubuta fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakkarna ma'al Dawud al-jibala wa ruha. Kai sai ya rubuta iya wannan fa fahamna Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma, iya nan zai rubuta. Zai rubuta kafa 11. Yau sai rubuta sannu guri falatan sa ita ma kafa 11, sai ya ɗiga shi wannan ruwan na Ma'ul Jalabal Akbar. To in Allah da zai samu buɗi a basirarsa kuma zai samu karatu mai albarka, kuma insha Allah zai samu zai zama mai saurin gane karatuka na ilimi kowane iri, na boko da na arabiya. Da haka alhamdulillah, wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin Ma'ul Jalabal Akbar. Iya nan a wannan shahararren cibiya taku mai suna Darul Fasahati wal Hikima, wanda wannan tasha mai albarka Gajimare TV take wallafa ayyukansu da kuma magungunansu. Da haka wanda yake so samu wannan mahaɗan, ya iya samun su a Kano, Najeriya, ko ta hanyar wannan lambobi da inda mutum ma yake, insha Allah za a aiko masa da saƙonsa ba tare da ya tako ya zo nan inda muke ba. Muna salati da sallama bisa shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.